Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masaro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Matar Shige kashi na 9, Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu zato kawai na ji Salim ya kira sunana. Na juyo na kalle shi, ina jira abin da zai faɗa. Sai kawai ya tsaya yana kallo na. Ni ma na zuba masa ido. Son shi na ratsa duk wasu jijiyoyin jikina. Wajen mintuna 2 muna a haka sannan ya jinjina kai ya ɗauke idonsa a kaina ya ce, "Je ki." Na gode, na faɗa sannan na fice, na rufo masa motarsa. Tsaye na ina kallon motar har dai sai da ɓacewa ganina. Na sauke ajiyar zuciya na shiga gida da fargaba. A tsakar gida na tadda mama, Anti Na'ima, Anti Halima da kuma yayata ta Rijiyar Lemu Anti Maimuna. Na yi sallama na ƙarasa inda suke a sanye. Da na gaishe su ma babu wanda ya amsa. Ni ne na ɗauki buta na shige ban ɗaki. Ina shiga na duba wayata na danna wa Nazifi kira. Bugu biyu ya ɗauka ko sallama ban jira yi ba na fara magana. Nazifi, me kuka yi min? Ya ce yaya, da fatan komai ya tafi daidai. Ban kira ki ba ne saboda ka a samu matsala. Wai da gaske an yi min fyaɗe? Na tambaye shi cikin zafi-zafi. Ya yi dariya ya ce, haba Zinatu, zargi na kike yi? Na ce, kaga kawai ka sanar min. Ya ce, wallahi Zinatu babu wani fyaɗe da aka yi miki, kuma cikinmu babu wanda ya taɓa ki. Na ɗan ji dama-dama a raina na ce, ta yaya zan yi da kai bayan na ga kun canza min kaya? Wallahi mace ta canza miki kaya ba mu ba. Ya faɗa. Sai ni mamaki na ce, to wace ita? A ina ku samu ta? Kuma jinin jikin rigar fa? Ya ce ƙanwar abokina ce, kuma ta ina za mu samu jini? Zobe ne muka zuba. Zoɓo ne muka zuba. Har raina na yadda da zancensa. Ashe ya ɓoye min wani babban abu. Sai nan gaba za ku ji illar da suka yi min. Na ce, to amma me yasa duka jikina yake ciwo? Kuma maganin bacci kuka bani ko? Yayi dariya ya ce, ai dole jikinki yayi ciwo, tunda baki taɓa shan irin ƙwayar ba. Ke ta ma fa sake ki da wuri. Na ce, amma Nazifi me yasa kuka bani ƙwaya? Ya ce, to Zinatu ganne idan idon ki biyu za ki iya kawo cikas wurin gudanar da aikin. Ko kuma bayan mun kai ki ki ji tsoro daga baya ki lalata aikin. Amma wallahi babu abin da aka yi miki. Na sake ajiyar zuciya na ce, to shikenan Nazifi, na gode sosai, Allah ya biya ku. Amin matar Oga JS. Ya faɗa yana dariya. Na yi murmushi na kashe kiran. Bayan na fito aka tasa ni a gaba da faɗa kamar za a yi min ciki da haƙora. Ni dai ban wani damu da hayaniyarsu ba tunda dama na san ta zama wajibi, kuma ko duka na za a yi tunda burina zai cika ba zan damu ba. Bayan sun gama bambamin su sai kuma suka sauko suna tambaya ta inda na haɗu da Salim har ya yi min fyaɗe. Na faɗa musu dama tun saurayi na ne kuma ba halinsa ba ne, shi ma tsotsayi ne ya afka masa. An ta katse da faɗin, to idan mahalinsa ne cutar 'ya'yan mutane ai yanzu yayi wanda ba zai kuɓuta ba, don kuwa yanzu sati ɗaya aka tsayar auren ku. Na ji zuciyata ta motsa sai na rasa farin ciki zan ji ko akasinsa. Ni da abu ɗaya na tsana yanzu bai wuce yadda 'yan uwana suke yi wa Salim kallon mucuci ba. Na san alhaki a kaina, sai da nakan ji dama dama idan na tuna da an yi aure komai zai wuce. Na tashi na shige ɗaki na kwanta ina jiyo tattaunawar su har aka kira la'asar. Ina idar da sallar la'asar baba ya shigo ya kira ni. Na zo na tsugunna kaina a ƙasa. To shi ma dai faɗan ne babu ƙaƙƙautawa. Kuma ya tabbatar min ranar Asabar za a ɗaura aurenmu da Salim. Kamar yadda mahaifinsa ya tsara, ya ce min shi ma kuma ya amince don shi kawai shine mafita a gare ni. Washe gari da safe, Anti Maimuna ta yi min waya. Ta ce na je gidan Anti Ummi yanzu. Na shirya na tafi ina ta fargaba. A ɗakin Umma na same ta. Na zauna na gaishe su suka amsa babu yabo babu fallasa. Na yi shiru ina jiranta ta inda za su fara tasu tijarar. Jin shiru ya yawa ne ya sa na ce, Ummi gani. Ta ce ai na ganki, me zan yi miki? Ko na kira ki ne? Na ce Anti Maimuna ce ta ce na zo. Ta ce to, ki kira ta ki tambayi wurin wanda za ki je, ni dai ban kira ki ba. Na sun koyar da kai na ce, don Allah Ummi ki yi haƙuri. Ta ce haƙuri, ai ya kamata Zinatu, ke da za ki zama matar shige. Babu wanda ya sake min magana har dai na gaji da zama. Na tashi na koma gida. Tun daga nesa na hango Habib a ƙofar gidanmu. Na ƙarasa na yi masa kallo ɗaya ina niyyar shigewa. Ya zo ya tare hanya sannan ya ce, Zinatu zan yi magana da ke. Ban ce komai ba na tsaya sauraron shi. Ya ce, yaushe ku haɗu da JS har kuka yi nisa a soyayya ban sani ba. Ba mu daɗe ba. Na ba shi amsa. Kuma da gaske ne ya yi miki fyaɗe? Na ce to kai me matsalarka da hakan? Ya ce amma aikin san ya kamata na sani. Na ce saboda me? Saboda ni zan aure ki, kin ga kuwa ya dace na san komai game da matsalar. Na yi shiru ina mamakin sa. Ya ɗora da faɗin, saura fa sati 2 ya rage. Zuwa gobe nake son a buga invitation. Sai ki lissafa abin da kike buƙata na baki kuɗin lokaci yana ƙurewa.
Daga haka ya tafi ya bar ni tsaye a mamakinsa. Salim. Tun da ya mai da su Zinatu gida ya dawo ya kwanta. Zuciyarsa fal baƙin ciki. Ya san dai ko giyar wake ya sha bai isa ya kalli Abba ya ce masa ba zai auri Zinatu ba. Shi a yanzu ma ba auren nata ne ba ne damuwarsa. Yadda Junaina za ta ɗauki lamarin kawai yake ji. A ce auren nan da sati ɗaya, anya kuwa za ta yarda da shi? Ya tashi zaune jin ƙirjin shi ya yi masa nauyi. Ya je ya ɗauko lemu a firiji ya yi haɗin ƙwayoyinsa ya fara kwankwaɗa. Yana cikin wannan yanayin baby ta zo ta same shi. Kasa ajiye jarkar yayi saboda burinsa kawai ya shanye ya samu bacci ko zai samu nutsuwa. Tana ƙarasowa ta wuce jakar ta jefar. Ta zauna ta fashe da kuka. Ya dafe kansa yana fuskar da iska. Ta ce, "Yaya." Bata ƙarasa ba ya katse ta. "Wallahi baby, Zinatu sharri ta yi min, ban san komai ba." Ta ce, "Na sani, kuma ko na sakan ɗaya ban taɓa zargin ka ba yaya. Wallahi na yadda shiri ne kawai. Saboda sanda take yi maka gashi har son yana nema ya zama ƙiyayya." Ta ɗora da faɗin, "Yaya, shaye-shaye ba mafita ba ne. Da wannan abin da ka zauna kana sha, alwala ka ya dace kai ka da sallah, ka yi ta karatun Alƙur'ani. Idan ma baka da nutsuwar karatun, ka kunna ka yi ta saurara, za ka ji sauƙi a zuciyarka." Haka ta yi ta kwantar masa da hankali har sai da ya nutsu. Habib. Da daddare baba ya kira Habib ya zo gidanmu. Bayan sun gaisa baba bai ɓoye masa komai ba. Ya zayyane masa halin da ake ciki. Duk da a zatonsa shi bai sani ba. Ya ɗora da faɗin, "Habib, na san kana son Zinatu, amma a irin yanayin da ta shiga yanzu, ya zama dole ka haƙura da ita. Shi wanda ya yi ɓarna shi ya dace ya aure ta ya zauna da ita." Habib ya ce, "Baba, san da nake yi wa Zinatu na tsakanin da Allah ne ba gangar jikinta ba. Kuma ni idan uwanta ne bai yi da aurenta a halin da take shiga ba, waye zai yarda?" Baba ya ce, "Ai shi mahaifin yaron ya tilasta masa aurenta, da haka babu wata sauran matsala." "Shi ne ma babbar matsala baba." Habib ya faɗa, ya ɗora, "Wallahi baba ina jin tsoron kar a yi masa tilas ya aure ta. Ba da son ransa ba, kuma ya zo yana ƙuntata mata daga baya. Ni fa na ce na ji na gani, na yadda zan aure ta a hakan, kuma mu zauna lafiya ba tare da na nuna mata alamar na sani ba." Baba ya sauke numfashi ya ce, "Wata sabuwa. To a gaskiya da farko na yi zaton idan ka ji haka za ka fasa aurenta. Shi yasa ma har na amincewa mahaifin yaron. Amma yanzu zan sanar masa da na janye maganar. Shikenan komai ya wuce tunda ita ma ai da nata laifin." Habib ya ce, "To baba na gode, Allah ya saka." "Amin Habibu, ni ne da godiya. Ka je ka ci gaba da shiri," baba ya faɗa. Ina kwance na shigowar saƙo wayata. Na buɗe da sauri ganin saƙon Habib ne. "Zinatu, son gaskiya nake miki ba na ƙarya ba. Don haka bana jin wannan ƙaramar matsalar za ta sa na fasa aurenki. Ki kwantar da hankalinki, har yanzu akwai maganar aurenmu." "Habibu, bana son ka kuma ba zan aure ka ba. Salim zan aura insha Allah." Na maida masa da martani. "Wallahi sai kin aure ni Zinatu ko kuma ki yi da na sani da nadama mabayyaniya." Ya maida min da amsa. Na tashi zaune ina sake kallon saƙon da ɗimbin mamaki. Lallai Habib yana son wargaza min shiri na. Ai kuwa yanzu ne zan ɗaura ɗamarar zabga masa madarar rashin mutunci. Dan wallahi ba zai sa ni yi wahalar banza akan Salim ba. Na kira shi bai ɗauka ba sai saƙon da ya sake tura min mai ɗauke da kalmar "I love you." Ban samu bacci ba a daren har sai da na sama wa kaina mafita da ta dace. Washe gari da sassafe na tafi gidan su Ummi. Na samu da yau ta kula ni ta yi min nasiha a tsanake. Na tambaye ta kawu Sabi'u, ta ce yana ɗakinsa baya jin daɗi. Ta ce jiya ma shi ya yi ta tausar kawu Umaru, nan cewa sai ya zane ni. Na yi farin ciki kuwa don dama wurinsa na zo. Na ce mata zan shiga na duba shi. Ina fitowa tsakar gidan na kawu Umaru yana shirin fita. Ya zabga min wata kafuwar harara. Na sunkuyar da kai na gaishe shi, bai amsa ba sai kwafa da ya fice. Na taɓe baki ina bin bayansa da harara sannan na yi sallama a bakin ɗakin da kawu Sabi'u yake. Ya amsa ya min izinin shiga. Na shiga da sallama kaina a ƙasa ko fuskata ba na son ya gani. Saboda nauyin zancen da na zo masa da shi. Kamar amarya haka na nemi wuri na rakuɓe. Ina sake jawo hijabi na na gaishe shi na yi masa ya jiki. Ya amsa ya yi shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, "Kawu dama wata magana ce nake son yi maka." Ya ce, "To Zinatu ina jinki." Na ce, "Dama akan zancen aurenmu da Habib ne." Ya ce, "To wani abin ne kuma ya taso? Ba a ce ya yi da zai aure ki a hakan ba?" Na ce, "Eh, amma ni kawu wallahi na fi son na auri shi Salim ɗin." Ya ce, "Me yasa?" Na yi kala tausayi na ce, "Wallahi kawu ni ina tsoron wulaƙancin da zai biyo baya. Wannan abin da ya faru ƙaddara ce, kuma ni a da nake gani Habib zai aure ni ne kawai saboda mugunta. Wallahi yanzu ba so na yake yi ba." Sai na ga ya haɗe rai ya ce, "Shi ya faɗa miki yanzu ya daina son ki?" Na girgiza kai alamar a'a. Ya ce, "To kul na sake jin haka daga bakinki. Babban rufin asirinki shine ki auri Habibu. Dan kuwa shine kawai zai iya zama da ke ba tare da wata tsangwama ba. Saboda irin yadda yake son ki, kuma ke ma sai bayan auren zaki fahimci abin da ake faɗa miki." Ba za ku gane ba. Na faɗa a zuciyata. Wani takaici ya rufe ni, nan take kuma wata dabara ta faɗo min.
Wadda nake kyautata zaton ita ce babbar mafita. Amma duk da na tsaya duhun kai ban aiwatar ba. Na tashi na fita daga ɗakin. Ina jin takaicin su rashin fahimta ta. Salama na yi wa Ummi. Kai tsaye bakin titi na yi, na siyi sabon sim na saka a wayata na yi gida. Ina zuwa ƙofar gida na tadda motar Salim tana ƙoƙarin tsayawa a ƙofar gidanmu. Na ji irin abin da nake ji idan na gan shi a 'yan kwanakin nan. Tsayawa na yi har ya daidaita fakin ya fito. Muka tsaya muna kallon kallon tsawon mintuna 2 kafin na ƙarasa inda yake. Na gaishe shi ina sinne kai. Ya amsa fuska babu yabo babu fallasa, sannan ya miƙo min 'yar jakar da take hannunsa ya ce, "Congratulations, Mrs. Muhammad Salim." Na karɓa ina mamakin maganarsa. Tun kafin na buɗe jakar ya shige mota ya bar unguwar. Na shiga gida har ina tuntuɓe saboda sauri. Ina shiga ɗaki na buɗe jakar. Wani abu ya caki zuciyata ganin abin da yake ciki. Invitation ne mai kyawun gaske, ɗauke da suna da nashi. Na duba date ɗin na ga kwanaki 5 ya rage aurenmu. Na faɗa katifata ina 'yar siririyar dariya farin ciki. Can kuma na rungume katin na fara hawaye. Na jima haka sannan na zabura kamar an tsikare ni. Na ɗauki wayata na saka sabon sim ɗin. Na nemo lambar mahaifiyarsa Habib. Sai ya dai rashin kunyata sai na ji ba zan iya aiwatar da abin da na yi niyya ba. Na yi shiru ina nazari kafin na ɗauki jakar invitation ɗin na fice daga gidan. Kai tsaye wurin da na san zan samu Anas na yi. Na yi sa'a kuwa yana nan, sai na ja shi gefe. Bayan mun gaisa na yi tsara masa duk abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Sannan na faɗa masa abin da nake so ya yi min yanzu. Tunda na fara jawabi yake jinjina kai. Ina kai aya ya ce, "Lallai Zinatu, ki ya babban kai ce." Ya ɗora, "Yanzu da gaske wannan gayin ne zai aure ki?" Na yi wani murmushi na ce, "Haka ga invitation ai ya raba tantama." Ya gyaɗa kai ya ce, "Kawo wayas." Na miƙa masa wayata bayan na kira lambar mahaifiyar Habibu. Bugu biyu ta ɗauka, Anas ya ƙaro wayar ta yadda har nake iya jin muryarta. Bayan ya gaishe ta, ta tambaye shi mai magana. Ya yi gyaran murya ya ce, "Abokin Habibu ne." Ta ce, "To ya aka yi?" "Ai Habibu ma yau bai fita ba, baya jin daɗi." Anas ya ce, "Kin san Zinatu ce dalilin rashin lafiyarsa?" Ta ce, "Kamar ya?" Nan bai kwashe ƙarya da gaskiya da muka haɗa ya zayyane mata tsaf. Tun kafin ya kammala take jewa salati da sallallami. Sannan ta yi masa godiya. Ya katse kiran ya miƙo min wayar, na yi masa godiya sosai. Na bashi invitation ɗin har da na samarin unguwar, na koma gida zuciya ta fal da farin ciki. Ashe na yi wani kuskuren ban sani ba, za ku ji a nan gaba. Ban jima da koma ba, yaro ya shigo wai ana sallama da ni. Duk a zato na Habib ne, amma ina fita na yi saranda ganin Junaina tsaye a kusa da motarta. Na ji wani kishi ya rufe ni, na haɗe rai na ƙarasa inda take na ce, "Lafiya dai ko?" Ita ce ta kawo ni. Ta faɗa sannan ta zuge jakarta ta fito da wani envelope ta miƙo min. Na kalle shi a ƙyamace ina taɓe baki na ce, "Wannan kuma fa?" Ta ce, "Me yake jin tsoro? Tunda har kika samu nasarar sace zuciyar Salim, ai kin cika jaruma. Ba na jin akwai abin da kanki ba zai iya ɗauka ba." Na karɓa ina yi mata kallon ɗaiɗai nake cewa. Tana ƙoƙarin shiga mota ta ce, "Wancan tsohon layin nawa fa ya daina tafiya. Idan kika buƙaci ganina sai dai ki zo wurin sana'ata." Bata jira cewa ba ta shige mota ta tafi. Na shiga gida ina auna maganganunta. To uban me zai sa na nemi zuwa ganinta? Mahaukaciya. Na farta ina ƙoƙarin buɗewa don ta liƙe da gam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farta ina fito da duka idanuwa na waje. Wani tashin hankali mai bugar da zuciya ya rikito min ganin abin da yake ciki. Jagwab. Na zube a wurin ina dafe ƙirjina. Ba dan na san ban da ciwon zuciya ba da zan iya cewa tashi zai yi, to ta yaya? Gaskiya Junaina dole ne na neme ta. Hotuna ne har guda biyar, san babu kyawun gani. Dan kuwa underwears ne kawai a jikina. Ina kwance ina sharar bacci a jikin wani namiji da na kasa tantance fuskarsa saboda ni aka faskawa a hoton. Na sake kallon hotunan da kyau. Tabbas ni ɗin ce ba ta bogi ba. Na dafe kaina da duka hannuwa na biyu na fashe da wani gigitaccen kuka. Tabbas Nazifi ya ci amana ta kuma a ranar na yadda Salim kaddara ta ne. Ni kam yaushe zan daina shiga matsala ta dalilin sa? Cukwikwiye hotunan na yi na cusa su a tsakanin akwatina sannan na tashi na fito dan tafiya shagon Junaina don wallahi yau ko ni ko ita. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka ya fi ma a.
A ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.